أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
Speaker masallaci ba ta yi.
إلى يوم الدين.
Haruna.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ta mu tana yi.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ba sake ba mu damar haɗuwa. A yau ina jin 10 ne ko? Daren 10 ga watan Rajab, hijira ta Nabi sallallahu alaihi wasallam 1445, 21 ga watan 1 2024. Wannan kuma shi ne darasin mu na biyu a wannan littafi mai albarka. Kamar yadda aka ji a arba'unan nawawiya, malami da suke cewa Imamun Nawawi ya mutu bai aure ba, amma bai aure balle ba ɗa da zai masa addu'a. Amma waye musulmi wannan zamanin bai san arba'ina nawawiya ba? Babu shi. Kuma da ya fara da wannan hadisi an Amirul Mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya yusibha wa yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. A Bukhari da Muslim ne suka fitar da wannan hadisan. Ko? Sannan hadisi ne ɗaya da shi ne hadisul ahad ne. Cikin sahabbai sai na Umar ne kaɗai ya rawaito shi. Daga tabi'ai ma haka, daga tabi'ai kusan tabi'ai biyu ko uku duk haka. Daga baya ne kuma aka rawaito shi da yawa. Za mu tashi sharhi a shafi na 7 ko? An amirul mu'minin huwa Abu Hafs Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Shine Abu Hafs. Ana masa kinaya Abu Hafs ko? Qalat ilayhi khilafa bi ta'yin Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Khilafa ta komo gare shi ne da ayyana wa Abi Bakar, sayyidina Abi Bakar, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Abubakar shi ya ayyana shi, ya ce in Allah ya masa cikawa, to ga khalifa. Da haka daga cikin yadda ake ayyana khalifanci a musulunci akwai shi na kai ayyana wani ce Allah ya mun cikawa, wane ya riƙe. Fa huwa hasanatu min hasanati Abi Bakar. Da haka duk aikin alkhairin da Umar yayi aikin alkhairi ne daga cikin irin aikin Sayyidina Abubakar, domin shi ya assasa shi. Wani sabo fil khilafa shar'i, ya kafa shi a khalifanci na shari'a. Sai annal ladhi ayyanahu Abubakar, domin sayyidina Abubakar shi ya ayyana shi, sai kai ne khalifa bayani. Wa Abubakar ko ta ayyana bi mubayati as-sahaba lahu fi saqifa. Shi kuma Abubakar ya zama an ayyana shi, ya ayyana a matsayin khalifa ne sakamakon mubaya'a da sahabbai suka masa a wannan gida ko zaure na Saqifa. Fa khilafatu shar'iyya ka khilafati Abi Bakar. Da haka khalifancin Umar Shari'a ce kamar yadda kalifancin Abubakar yake. Walaqad ahsana Abubakar ikhtiyara, kai lalle Abubakar ya kyautata, ya yi kyakkyawan zaɓi. Astara Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya zaɓi Umar bin Khattab ya zama halifa. Wa fi qawli sami'tu dalilun ala annahu akhadha min annabi sallallahu alaihi wasallam bila wasita. Da ya ce sami'tu, hujja ce ƙarara da take nuna cewar Umar ya karɓo wannan hadisi ne ba tare da shamakin kowa ba. Wal ajabu anna hadha al hadith lam yarwihi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma'a ahamiyati. Abun mamaki, wannan hadisi ba wanda ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk in ba da asabai, in ba Sayyidina Umar ba, Allah ya kara masa yadda, tare da kuma hadisi ne muhimmi. Lakin lahu shawahidun fil Qur'an, yana da shawahid abinda suka kafa masa shaida a Qur'ani. Hadisi Umar ne kaɗai ruwaito shi duk muhimmancin sa, kamar yadda na ce zai zo ma da mana bayani kan cewar ɗaya ne ginshiƙan addini, asalin addini biyu ne, wannan hadisi da kuma man amila amalan ko laysa alaihi amruna fa huwa rad. Amma tare da haka Umar bin Khattab ne kaɗai ya rawaito shi. Imam Shafi ya ce wannan hadisi shine sulusun addini. Ka kasa addini uku, wannan addini ya ɗau ɗaya, wannan hadisi ya ɗau ɗaya. Amma ina da Alƙur'ani akwai abin da suka zama masa shawahid. Wa fil Qur'ani yaqulu Allah ta'ala, misali Alƙur'ani Allah yana cewa wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah. Ba abin da za ku ciyar, ko ba abin da kuka ciyar, ba abin da za ku ciyar in ba illa ibtigha'a wajhi Allah, sai dan neman fuskar Allah, sai dan neman yardar Allah, sai dan Allah. Hadhihi niyya, wannan niyya ce. Wa qawlu Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Suna sahabbai, Allah ya ce Muhammadu manzan Allah ne. Wanda suke tare da shi sahabbai masu tsananin kausasawa ne akan kafirai abokan gabansu. Ruhama'u bainahum, amma masu tsananin tausayin juna su sahabbai. Tarahum ruk'an sujada, za ka yi suna masu yawan ruku da yawan sujada. Ba dan kuma yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da yardarsa. Kaga nan suna ne, suna yi dan Allah. Saboda wannan ma aya da sauran ire-irensu niyya ce. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad bin Abi Waqqas, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce wa alam annaka lan tunfiqa nafaqa tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha. Yace ka sani ba za ka, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Sa'ad bin Abi Waqqas cewa ba za ka yi wata ciyarwa ba, ka yi ta don neman fuskar Allah, dan Allah, da niyyar kyakkyawan ka fuskanci Allah da wannan niyya ai ciyarwa taka, illa ujirta alaiha, face an baka lada kanta. Duk abin da ka bayar na ciyarwa, ka nufi Allah da wannan ciyarwar, ma'ana kai niyya dan Allah, to za a baka lada kanta. Kaga nan ba sai an gaya maka ba, kuma in baka yi dan Allah ba, ba za a baka lada. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Sa'ad da kuma duk musulmi ya ce hatta ma taj'alu fi fi timra'atika, har abin da ka sa a bakin matarka, in dai ka nufi Allah da wannan abin da ka bata na abinci, to Allah zai baka lada. Saboda haka duk ci da iyali lada Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. Duk da suna cewa ciyarwa iyali mu'awaba ce, ta musaya ce. Musaya ne, ciyar da iyali, ciyar da iyaye tabarruki ne, alheri ne, amma matarka musaya ce, ita ma akwai abin da take maka. Akwai abin da take baka. Amma duk da haka, tare da haka za a baka lada in dai ka yi don Allah. Saboda haka ka tsaya ka kyautata iyalinka, ka faranta musu da kyakkyawan niyya, sai a baka lada, ka ji daɗi, ku zauna lafiya, kuma abubuwa duk sai kaga Allah yana inganta maka. Allah kuma ya ƙara faɗaɗa arzikinka.
Fa qawlu tabtagi biha wajha Allah, da manzo Allah ya ce ka nufi wajen Allah da wannan ciyarwar, fa hazihi niyya, wannan ma niyya ce. Fal muhim anna ma'anar hadisi thabitun bil Qur'an was sunna. Muhimmin abin da muke so mu sanar wa ƴan uwa cewa ma'anar hadisin nan ta tabbata alqur'ani, haka ta tabbata a sunna. Wa lafazul hadisi in farada bi Umar radiyallahu anhu. Wannan lafazin hadisi Umar ibn Khattab ne kadai yake banta da ruwaito shi. Lakin talaqal umma bil qabul tam, sai dai al'umma sun ciro shi, sun karɓe shi, kuma sun ciro shi daga, sun karɓo shi da karɓa cikakkiya. Hatta innal Bukhariya rahimahullah saddara kitabahu as-sahiha bi hadha al-hadith. Har sai da ta kai Imam Bukhari hadisin sa na farko da ya fara sawa wannan hadisi sa. Shine hadisin sa na farko. Qauluhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Kadai dai ayyuka suna tabbata ne da irin niyya. Kadai dai yana tabbata ga mutum, kowane mutum abin da niyya. Li hadhihi jumla, wannan jumloli min haisu bahthi, ta fuskar za a bincika jihatani, akwai bangarori guda biyu. In za a yi bincike ko nazari akan wannan jumlolin, to za a yi bincike ne ta ɓangare biyu. Kun gane? Na takallamu awwalan ala ma fiha min al-balaga. Za mu fara magana akan ɓangare na farko akan abin da yake cin wannan jumloli na balaga, fasahar bayani. Yace fa qawluhu, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Kadai ayyuka na cika ne ko suna tsayuwa ne su tabbata da irin niyyar da aka yi. Fihi min awjuhil balaga al-hasr. Ta fuskar balaga akwai an yi hasar, ma'ana ana nuna ce iya magana, iya magana kenan, aiki yana tsayuwa ne irin niyyar da kai. Huwa isbatu hukm fil madhkuri wa nafihi amma suwa. Abin da ake ce hasaru, a tabbatar da hukunci da abun akan abun da aka faɗa, a kore abun duk da ba shi ba. Da aka ce innamal a'malu binniyati, an tabbatar da cewa lalle aiki zai karɓu ne da niyya. A nuna cewar aiki ba zai karɓu ba in ba niyya. Wa ɗariƙul hasri innama, hanyar da aka baka hasar sai aka sa kalmar innama. Li'anna innama, duk inda ka kalmar innama tufidul hasr, tana nuna iya magana kenan, daga ita ba wata. In har yanzu baka gane ba, sai ma da ce fa iza qulta, in kace zaidun qa'im, fa hadha laysa fi hasr, babu hasar ana. Zai iya ka ce Zaidu a tsaye, zai iya wani je gani da shi a zaune yake. Yumkin an yakuna ba'da zaidin anna amran qa'imun. Zai yiwu da kuma kace zaidun qa'imun, Zaidu yana tsaye, zai iya ma amr ma a tsaye yake. Ko zai iya wani leƙa sai kuma ya gan shi a zaune. Kaga ba hasar akai ba. Amma in kace wa idza qulta inna ma zaidun qa'im, Zaidu innama, kasa innama, wannan har kalmar ta innama ita ce take nuna hasar. Bambancin ta da waccan jimlar, waccan da babu innama zai iya yiwuwa ba Zaidu ne kaɗai a tsaye ba. Zai iya kuma kai ne ka faɗa a tsaye da ka gan shi da Allah, amma bayan juya bayan ka ya zauna. Amma ka ce inna ma zaidun qa'im, Zaidu kaɗai ne a tsaye, wana da za a je duk za a tarar kowa a zaune yake. Kun gane? Fa haza fi hasr. Bisa za ka ga innama, Allah ya ce innama Allahu ilahun wahid. Kadai Allah abun bauta ne ɗaya, ba wani. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Kadai Almasihu Isa fa dan Maryam, dan Maryam ne, ba dan Allah ba. Ya kasa innama. An gane? Saboda haka wannan ta fuskar, ina bayani ta fuskar balaga, fasahar magana. Fa hadha fi hasr wa annahu laysa illa qa'im. Da kace inna ma zaidun qa'imun, to fa hadha fi hasr, ka iyakance magana kenan, zai da tsaye ki. Wa annahu laysa illa qa'im.
Cewa ba abin da yake hali, ba wani yanayi da yake ciki in ba tsaye ba. To kamar haka ne da Annabi ce wa inna ma li kulli imrin ma nawa. Haka shi ma kadai yana tabbata ne ga dan adam abin da niyya. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa man kana hijratu dunya yusibuha aw imra'atin ko an yankuwa ko fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Haka ne? Sai ce minal balaga, shi kuma a wannan jimlolin balaga da take ciki ikhfa'un yataman hajara da duniya. Sai aka gwada wata balaga ta iya ta Annabi sallallahu alaihi sai gwada wata balaga, sai ɓoye niyyar wanda i hijira, sakamakon niyyar wanda i hijira don duniya. Ai kaga can kuma kana hijratu ila Allah wa rasulihi, sai aka ce fa hijratu ila Allah wa rasulihi. Kaga an faɗi sakamakon inda hijirarsa za ta ƙare. Amma wa man kana hijratu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, sai aka ce fa hijratuhu ila ma hajar ilayhi, ba ce hijirarsa zuwa ga ila imra'atin ko ila duniya ba, sai aka ce zuwa abin da ya hijira dan shi. Shi sa ya ce fa hijratu ila ma hajar ilayhi wa lam yaqul ila dunya yusibuha, bai ce zuwa ga duniyar da zai same ta ba. Amma wanda hijira dan Allah da manzan Allah, sai aka ce fa hijratu ila Allah wa rasuli, aka fito da abin karara. Amma shi wanda hijira dan mace ko dan duniya, sai aka ce to hijirarsa ta je ije karata akan abin da hijira dan shi, ba ce je hijirarsa zai samu dan matan ba, ba kawo matar da iniya da ita ba, ba ce ba kawo duniyar da iniya dan duniya ba. Kuna ganewa? Wal fa'ida al balagiyya fi zalik fi hadha, fa'idar yin haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi wannan fasahar magana ya tahqiru ma hajara ilayhi hadha rajul, dan a banzanta wulaƙanta abin da shi wannan mutumin da hijira dan mace ko dan duniya, dan a wulaƙanta abin da hijira dan su, yasa ma ba a faɗe su ba. Ya ka ce to hijirar ta ƙara ta zuwa ga abin da hijira a kansa. Ina fata mun gane. Ai laysa ahla an zakara, bai ma cancanta a faɗi abin da hijira dan shi. Bal yukanna an, sai aka ɓoye aka ce fa hijratu ila ma hajara ilayhi, ba a ce ila mar'atin yankihuha ko kuma ba a ce ila duniya yusibuha ba. Kun gane? Kaga wannan ma balaga ce ta iya magana. Wa qawluhu, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Aljawabu, sai aka yi amsa, to tunda shi wannan ya hijira zuwa ga Allah, zuwa ga manzansa, hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa zakarahu tanwihan li fadli, sai aka ambace shi dan a bayyana falalar abin da hijirar dan shi aka kawo abu, aka ce to za ta je ga Allah kuma har ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi wa lam yakun ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha. Kun gane? Ba ce shi ko wannan zuwa ga matar da zai aure aka fito shi ma da abun karara, kamar da aka fito da wanda ya hijira dan Allah da manzon Allah, aka fito da hijratu ila Allah wa rasuluhu, aka fito da ita karara. Kun gane? Bi anna fihi tahqira li sha'ani ma hajara ilayhi. Saboda wannan akwai wulaƙanta da kaskanta abu lamarin abin da ya hijira dan shi. Wahiya su ne a duniya aw mar'a. Mun gane? Wannan ɗan takaitaccen bincike kenan ta ɓangaren balaga na fasaha da take cin wannan jimloli. Amma min jihatul i'rab, ta fuskar bincike ko nazari akan i'rabu da yake ci, nahawu da yake ciki, fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat, mubtada wa khabar, mubtada ne da khabar, al a'malu mubtada wan niyatu khabaru. Dama jumla mubtada da khabar, kace Zaidun qa'im, kaga mubtada da khabar, Zaidun mubtada, qa'im khabar. Kaga jumla ka gane duk abin da ake cewa mubtada da khabar, abin da za a maka bayani ka gane cewa karara ka fahimci abin da aka yi. To kaga nan jumla ce mubtada da khabar. Wa inna ma li kulli imrin ma nawa, aidan mubtada wa khabar, shi ma mubtada ne da khabar, lakin qaddama al-khabar ko qaddama al-khabar ala al-mubtada. Sai dai a wannan jumlar, tunda Laraba sun halatta, ya halatta ka Mubtada abun farawa, kabar labarin kabar din, abin da aka fara faɗa da shi. To amma sun ya halatta a larabci a fara gabatar da kabar, daga ba a kawo mubtada. To a wannan jimla ta biyu sai aka fara gabatar da kabar, sannan aka kawo mai mubtada. Kun gane? Annal mubtada fi qawlihi wa inna ma li kulli imri'in ma nawa huwa ma nawa din shine mubtada. Sai ya zama mutaakhirun, amma daga baya. Abinda mutum niyya ko ma nawa, abinda mutum niyya yake tabbata ga kowane mutum. Faman kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, hadhihi jumla shar'iyya. Wannan kuma jumla ce shar'iyya. Faman adatu shar'i fiha, in kana son alamar ko abin da ake kafa na shar'i a cikin man, faman din. Wa fi'lu shart kanat wa jawabu shart hijratu ila Allah wa rasulihi. An gane? Wannan ma daidai na hawa. Haka za na qulu fi irabi man kana hijratu lidunya yusibuha. Amma fil lugha, dangane da abin da ya shafi lugar da take cikin wannan jumlolin, fa naqulu, sai mu ce al'amal ko ayyuka. Al'amal jam'u amali, wa yashmulu a'malal qulubi wa a'malun nutqi wa a'malul jawari. Da aka ce al'amal ya haɗa akwai ayyukan zuciya, akwai ayyuka da suka samu na furici, akwai ayyuka na gabbai. Fa tashmulu hadhihi jumla al'amal bi anwa'iha. Da haka wannan jumla ta haɗe duk nau'ukan ayyuka, da na zuciya, da na furici, da na gabbai. Fal a'malul qalbiyya, ayyuka na zuciya, ma fil qalbi min al a'mal, abin da yake cikin zukata na aiki, kan tawakkuli ala Allah, kamar kan tawakkuli ala Allah, kamar tawakkali ga Allah a zuciya yake, wal inabat ilaihi, mai da'awa da Allah lamurra gaba ki ɗaya a zuciya yake, wal khashyatu min, tsoron Allah a zuciya yake, wa ma ashbaha zalik. Wal a'mal an-nutqiyya, su kuma ayyuka na furici, ma yantiqu bihi lisan, abin da harshe yake furtawa, wa ma aksara aqwalil lisan, mamakin yawan abubuwan da harshe yake furtawa. Malam ya ce wala a'lamu shay'an min al-jawarihi aktsaru amalan min al-lisan. Ban san wani abu cikin gaban ɗan adam mafi yawan aiki kamar harshe ba. Allahumma illa an takuna al-ayn aw al-udhun. Yace sai dai ko ido ko kunne, la'alla su za su kusanci harshe aiki, domin kunne zai daɗe ina ji shi ba, kaga jin nan da yake aiki ne. Ido ina ta gani, ina ta gani, jin nan da ganin nan da yake aiki ne. To amma harshe duk motsin nan da yake shi ma aiki ne. Wal a'mali jawarihiyya, akwai ayyuka kuma na gabbai, al a'malul yadaini wal rijlaini wa ma ashbaha zalika, sune abin da hannu zai aikata ko kafa da makamancin haka. Al a'mal bin niyat, a jam'u niyya, an-niyatu jam'u niyya, wa hiya al-qasd, shine nufi. Wa shar'an, amma wannan a luga kenan, a shar'ance al'azamu ala fi'il ibadati, mutum ya himmatu akan zai ibada, ya himmatu akan yin ibada, taqarruban ila Allah ta'ala, dan neman kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine niyya. Wa muhalluha, gunda ake yin niyya, alqalbu, a zuci ne. Fa hiya, ita niyya, amalun qalbi, aiki ne na zuci. Wala tu'allaqu li jawarihi biha, gabbai ba su da alaka da niyya. Ba ruwan gabbai ko harshe ko ido, duk wasu gabbai ba su da alaka da niyya, aiki ne na zuciya. Wa inna ma li kulli imrin ma nawa.
Na'am.
Kadai ina tabbata ne ga kowane mutum abin da niyya, ai ma nawa, abin da niyya. Yanzu kaga kamar shi sa da Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kaga nan kadai wanda suke iya jin tsoron Allah su ne a bayan Allah malamai. Saboda me? Saboda me Allah ya faɗa haka? Wallahu a'lam. Eh? Saboda suka san shi. Wanda yi ilimi shi san Allah, shi san zai tsoron. In baka san abu ya za ka ji tsoron sa? To sai kuma i kawo kalmar innama. Saboda innama tana nuna hasaru, iya magana kenan. In baka da ilimi ba za ka san Allah ba. Kuma tun ba za ka san Allah ba za ka ji tsoron sa ba.
Sa ma aka yi amfani da alkashiya ya kasha, domin shi alkashiya dan girman wanda kake jin tsoro ne sai kake jin tsoronsa, ba kaufu ba. Kaufu kuma dan rauninka ne yasa kake jin tsoron wani, amma kashiya don girman tsoron wanda kake jin tsoro ne yasa kake yin sa, isar wanda kake jin tsoron ne don tsoronsa da isarsa yasa kake jin tsoronsa. Amma an ce khaufu kai dan kasawa ka ne yasa kake jin tsoron wani. A gani? A wahuna mas'ala, akwai mas'ala anan. Hal hatan jumla tan bi ma'ana wahida aw mukhtalifatani? To jumlar innamal a'malu binniyati da jumlar wa innamal likulli imrin ma nawa, shin jumlar nan ma'ana ɗaya take bayarwa ko ku suna bambanta? Ma'ana kowace ma'ana da take bawa daban. Kun gane? Kun gane tambayar da malai yake? Eh? Innamal a'malu binniyati. Ba jumloli bane na? Wa innamal likulli imrin ma nawa. Nan ba wata jumla bace? To sai malai yake tambaya, wannan jimlar duk ka gane in zaka fasara kusan duk abu ɗaya za su baka. To hakan ne abu ɗaya take bayarwa ko kowace da ma'anar da take bayarwa? An gane? An gane tambayar? Aljawab, amsa, yajibu an na'lama anna al-asla fil kalam at-ta'sis. Yace ya kamata ya wajaba mu sani fa asalin magana in an yi musamman Allah tabaraka wa ta'ala ko manzansa, asalinsa at-ta'sis, ana so a assasa wani abu ne. Duna taukidi, domin maimai taukidi yake nuna ƙarfafa magana. Ka tafi makaranta, ka tafi makaranta, wannan menene? So yake ƙarfafa ka yake ka. An gane? To amma Allah subhanahu wataala da manzansa in sun magana ko ka ji ta iri ɗaya, asali kowace akwai hukunci da ake so a kafa. Kaga da wannan kenan zamu gane jimla innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, kowace me ma'anarta daban. Kun gane? Wa ma'anar ta'sisi, ma'anar ta'sisi anna thaniyata laha ma'ana mustaqilla. In kaga ta farko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, wacce ma'anarta daban, ta biyu ma ma'anarta daban. Mun gane? Wa ma'anar taukidi, in kuma an ɗau ma'anar taukidi ne, anna thaniya bi ma'anar ula. In an ce taukidi ne ƙarfafa bayani, to innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa duk abu ɗaya ne. Kun gane? Walil ulama rahimahumullahu fi hadhihi mas'ala ra'ayani. Malamai a wannan matsala suna da ra'ayoyi guda biyu. Awwaluhuma, na farkon su, annal jumlataini bi ma'ana wahid. Malaman farko suka ce ai jumlolin nan duka da innamal a'malu binniyati da kuma wa innamal likulli imrin ma nawa duka ma'ana ɗaya suke bayarwa. Kun gane? Faqad qala annabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati. Suka ce ai annabi da yace innamal a'malu binniyati wa akkada zalika bi qawli, sai ya ƙara ƙarfafa magana yace wa innamal likulli imrin ma nawa. Abu malaman farko ra'ayin su kenan, ma'ana ɗaya ce. Wa ra'ayin sani, ra'ayi na biyu na malamai, anna thaniyata ghairul ula. Suka ce a'a, ta biyun nan wa innamal likulli imrin ma nawa ba ita ce ta biyu ba, ba ta farko ba ce. Fal kalam min babi ta'sis, magana tana cikin wannan magana da aka yi ta biyu, assasa wata magana ake so a kafa. La min babi tawkid, ba ana nufin a ƙarfafa ta farko ba ne. Jimlar farko ba ana nufin ta ƙarfafi ta nawa? Ta biyu ba. Kun gane? Kun ga da wannan ko Qur'ani ka ji an yi haka, za ka gane cewar kowane ma'anarsa daban. Sai ce wani ƙa'ida annahu idza dara al-amrayn bayna kawn al-kalami ta'sisan aw tawkidan. Ƙa'ida ita ce idan bayani ya gudana tsakanin kasancewar magana sabon assasa wata hukunci ake so a yi, ko jimlar farko duk da irin su ɗaya, ai jimla ta biyu duk da irin su ɗaya da ta farko tana nufin ƙarfafa ta farko ne. Fa inna naj'aluhu ta'siyar, ce a mu sai mu sanya ta farko, ai ta biyu da kaji ko da kaji ma'anar iri ɗaya tana assasa magana ta daban, Ta farko daban, ta biyu daban. Mun gane? Wa an naj'ala thaniya ghayra al-awwal, sai mu sa ta farko ta biyu ba ta farko bace. Li'annaka law ja'alta thaniya huwa al-awwal sara fi zalika takraran. Domin in ka mai da ta biyu tamkar ta farko ce, to maimai ne, ya zama maimai. Ya taju ila an na'rifa sababa. To in za a yi maimai ko akwai buƙatar ina sababin da zai sa a yi maimai, me dalilin da zai sa a yi maimai? Kuna ko gane karatu? Idan maimai ce, me dalilin da zai sa a yi maimai din? Wasawabu, da haka ma da ya ce abin da yake daidai, anna thaniyata, jimla ta biyu, wacce kenan? Inna ma likulli ma nawa gairar ula, ba ta farko bace. Fal ula, ta farko, bi itibarin munawi wa huwa al'amal. Ta farko tana amfani ne, tana magana ne akan aikin da za a yi. Wasaniya bi itibarin munawi lahu wa huwa ma'mulu. Ta biyu kuma tana nufin abin da aikin zai kare a kansa. Hal anta alimta lillahi? Ko hal anta amilta lillahi aw amilta lidunya? Shin kai kayi aiki ne dan Allah ko kayi aiki ne dan duniya? Ko wannan jumla ko ne daban. Da haka kamar misali a cikin suratul Mursalati, kaga an maimaita wailun yawma idhil lil mukazzibina sau 10. Kowace ma'anar ta daban. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qadarna fa ni'mal qadirun. Sai Allah ya ce me? Wailun yawma idhil lil mukazzibin. Sai kuma Allah ya ce alam naj'al al-ardha kifata ahya'an wa amwata waja'alna fiha rawasiya shamikhatin asqaynakum ma'an furata. Sai ya ce me? To waccan, wannan wailu din ba waccan bace. Wai alam nakhluqukum min ma'in mahin da aka faɗa, aka ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata ga masu ƙaryata cewar ba Allah ne yake sanya ku a cikin mahaifa da bayanin duniya ba. Waccan kuma alam naj'al al-ardha kifata, ba mu sanya ƙasa ta zama kamar makabarta gurin kabarin ku ba ne, marufa gurin shiga a gare ku ba ne. Waja'alna fiha rawasiya shamikhatin asqaynakum ma'an furata. Sai ce wailun yawma ai azaba ta tabbata ga masu ƙaryata ce ba mu ke wannan. Haka duk guda 10 kowace tana nuna cewa abin nan, kamar kuma a suratul Rahman, ina jin an yi maiman bi ayyi 31 ko? 31 ne? 31. Kaga aka fara wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam wal habbu dhul asfi war rayhan. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wacce irin da wani irin ni'imomin ubangijin ku mutane da aljan, wacce irin ni'imar ubangijin ku kuke ƙaryata? Wacce ce a cikin nan, cikin ni'imar da Allah ya muku, na ya sanya muku, ya sanya ƙasa, ya sanya muku dabino ma'abocin kwanso, ya sanya muku ƙwaya da hatsi da masara da abu mai ƙanshi? Wanne ne a cikin wannan ni'ima wacce kuke ƙaryata kuma mutum da aljan? Wacce ce ƙarya ba Allah ne ya yi ba? Sai ce rabbul mashriqaini wa rabbul magharibaini. Ko? Ubangijin gabacin duniya da yammacin ta, ma'ana ubangijin duniya, mahaliccin duniya, kuma yake ɗaukar nauyin ta, yake mata komai. Sai ya sake cewa ne, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wacce ni'imar ce kaga kuke ƙaryata ku mutane da aljan? Kaga wannan ba waccan bace. Waccan, wacce ni'imar ce kuke ƙaryata akan halitta sama da ƙasa da sauransu da ƙwayoyi da sauransu? Wannan kuma su halitta duniya, wacce ni'imar kuke ba shi halitta ɗin ba? Saboda haka kowace cikin 31 nan da ma'anar da take bayarwa, ba maimai ba ne. Saboda asalin magana in musamman ta shafi Allah da Annabi, to asali ba maimai ake shi ba, ba maimai ɗin ne muhimmi ba. Asali assasa wani hukunci kawai ake yi. Maimai ayo la'alla sai kai wannan baka iya magana, baka da fasaha.
Ala, a suratul Alam Nashrah, Allah yana cewa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra.
Kaga duk wannan daban. Kaga shikenan ma ka kawo mai sauƙi. Fa inna ma'al usri yusra. Lalle tare da sauƙin nan, ai tare da kuncin nan akwai wani yusra, wani sauƙi. Ko? Sai Allah sake cewa inna ma'al usri yusra. Lalle tare da kuncin nan Akwai wani sauƙi ko? To kaga da kuncin wancan ayar da wannan ayar duka kunci ɗaya ne, amma da sauƙin wancan ayar da sauƙin wannan ayar ba kunci ba ɗaya ba ne. Kaga ba mai ba. Kuma nan an in ma ka ce waccan ɗin an ce farko al'usurin farko da al'usurin biyu duk ɗaya ne, an yi ne don a gwada ma rahamar Allah. Duk inda ka kunci ɗaya ne kaɗai, amma duk kaga farko aka arrafa shi, aka ce al'usur kunci ko ya san shi, amma yusan wani irin sauƙi wa ya san iyakarsa. Aka sake cewa inna ma'al usri, kuncin nan dai na waccan ayar kar ka damu, shine dai wancan bai hushi Allah bai kawo hucewarsa ba ne. Yusran akwai wani irin sauƙi, kuma an ce wannan ba wancan ba ne. An gane? Kuma aka ce wani irin sauƙi wanda Allah kaɗai san yawansa. Haka abu ne, wallahu a'lam. An gane? A sai ya ce me? Wa yadullu li hadha ma farra'ahu alayhi nabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi. Abin da zai nuna maka haka yadda annabi ya faɗaɗa ya resanta abu, ya ce faman kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi. Wa ala hadha al-kalam, wa ala hadha al-kalam la takrara fi. Bisa ga wannan magana za ta wanzu cewar babu maimaici a cikin ta. Wal maqsud min hadhihi niyya tamyiz al-adat min al-ibadat. Manufar da ta sa ake niyya a bambance al'ada da ibada. Wa tamyiz al-ibadat ba'dha min ba'd. Dama ita niyya malaman aqida su aiki a kanta, malaman fiqh su aiki a kanta. Shi malamin aqida zai aiki a kan niyya dan wa kai. Shi malamin fiqh zai aiki a kan niyya a cikin niyyar wace iri a ibada za ka yi, a sallar wace iri, azhar ce ko la'asar ko nafila ce. Kaga duk da niyya za a bambance wannan. Sannan malam ya ce ana bambance, a bambance al'ada da niyya ake bambance al'ada ce wannan ko ibada. Da niyyar ce ake bambance ibadar wacce iri ce, isu isu din wacce iri, tunda ibadun suna da yawa. Duk a niyya za a bambance. Kaga tasirin niyya. Wa tumayyizu al'adat min al-ibadat misaluhu awwalan ar-rajulu ya'kulu ta'ama shahawatan. Mutum ne yake cin abinci dan sha'awa kadai, ma'ana dan me? Al'ada. Wa rajulun akhar ya'kulu ta'ama imtisalan li amrillahi azza wa jalla fi qawlihi wa kulu wa shrabu. Ɗaya kuma gashi yana cin abinci ne dai tabbatar da bin umarnin Allah da Allah ya ce ku ci ku sha. Ana sa ma kwano filet ɗaya suke ci. Wannan yana ci ne yana jin yunwa, bari ci biya i ƙoshi maganin yunwa. Wannan kuma ina ci ne don bin umarnin Allah ne ya ce ci ya sha. Kaga akala sani ibadata. Na biyu yana ci ne dan me? Ibada. Wa akala awwal adata. Na farko yana ci ne dan me? Al'ada. Kaga an bambance. Me bambanta su? Kaga wannan ci ƙoshi, he, alhamdulillah. Shikenan ya tashi in ya sa'a zai samu ladan alhamdulillah. Amma dai ladan cin da ladan an ce kulu washrabu ba zai samu. Kai ku ka ci ka samu ladan wannan, sannan kuma ka ce alhamdulillah. Thaniyan, ar-rajul yaktasil bil ma'i tabarrudan, ga wani yana wanki dan ji sanyi. Wasani yaktasil bil ma'i min al-janaba, ɗaya yana wanka, yayi wanka na janaba. Fal awwal adatan, na farko al'ada, wasani na biyu ibadatan, yayi ibada. Wali hadha law kana ala al-insani janabatu thumma ngamasa fil bahri tabarrud thumma salla fala yujuz zalika. Shi sa da mutum zai kasance yayi wanka na, zai wankan janaba sai kawai fada cikin rafi ko teku litabarrud, amma yana da janaba sai fada da bari ji sanyi kawai. Sun ba sallah da ita yi sallah sai a ce sallah sa ba ta yi ba. Saboda me? Ba niyya. Da annahu la budda min niyya. Wa huwa lam yunwi ta'abbud, bai yi niyyar ibada ba, inna ma yanu tabarrud, kawai ya niyyar ne ita sanyi. Amma da dai fada ruwan nan yayi niyyar wankan janaba, a in ya fito zai ji sanyi ko ba zai sanyi ba? Sannan ko me? Wankan janaba. Bisa an ce wani mutum Wai ya ce ya tambayi wani malami, ce na je ina da janaba, na je kogin Dijila, wani kogi da a Iraq, na shiga na yi wanka na fito, ban wankan janaba sai na mance ban niyya ba. Malami ce to ka daina sallah, ka daina sallah kawai. Me isa zan ce a Allah sallallahu alaihi ya ce an ɗauki alƙalami rubuta laifi ga mutumin da yake yaro har sai ya balaga, mai bacci sai ya farka, mahaukaci sai ya warke. Kai mahaukaci ne, ka tashi takanar ka tafi har kogin Dijila, ka faɗa kai wanka kuma ka fito ka ce ba kai niyya ba. Eh? Sai shi bai niyya. Wato ita niyya ko kun san al'amarin niyya sauƙi da fara ita. Sun ce babu ibada ma da take da sauƙi kamar niyya. Da an ɗora mana fa ai wani aiki ba niyya shine da an ɗora mana ibada da ba za mu iya ba. Ba abin da yake da sauƙi irin niyya. Niyya har ma barin niyya shine wahala. Misali, in kai alwala ka to masallaci, ka alwala ka to masallaci isha ko ka to kowace sallah ka to masallaci, sai ka zo, in ka zo masallaci ka zo kai sallah, sai a ce da kai me kawai kana zuwa ka shiga sallah ka ce Allahu akbar, ka to ka yi alwala a gida, ka to za ka yi sallah a isha ko magariba, duk fa ka yi niyya, ka yi niyya. Kar ka damu da wai in ka zo sai ka ce kawai in ka tunda dama me to da kai niyyar, kuma in ka ce sallar wacce ka sallar ka toyi isha, isha ce, in azhar ce azhar, in asar ce, saboda ka yi niyya.
Malam,
Ai to ai dama niyya ita ce himma, al'azm.
ai malam, tun da mutum ma ya ɗau buta zai alwala, ai yayi niyya, niyya ce.
Eh, duk niyya ce. Bari in tashi alula, shikenan ka fa yi niyyar. Da haka ka gama da niyyar. Ba aiki ne yake da sauƙi kamar niyya. A shi yasa kamar yadda nace, hatta qala ulama law kallafna Allahu azza wa jalla amalan bila niyya la kana min takalif ma la yutaq. Da Allah ya dora mana wani aiki an ce kada a yi niyya, to da shi kenan kadai aikin da Allah ya dora mana wanda ba za mu iya ba. Dan ba yadda zaka kai abu ba niyya. Da an ce salli bila niyya, tawadda bila niyya, ko ta yi kai sallah ba niyya, ya za ka iya wannan sallah? Iya alwala ba niyya, ya za ka iya? Ba zai yi ba. Allah ya ji kai Ibn Taymiyyah shi ce shi zai ce an-niyyatu tatba'u ilma, niyya tana bin ta dogara ne ga ilimi. Faman alima ma arada fi'lahu faqad nahu. Duk wanda isan abin da zai aikata yayi niyyarsa. Bari ba mu misali, idan mutum ya saɗaɗo ta bayanka sai galla maka bani, yayi niyya ko bai niyya ba? Amma idan aka zo ta kwana sai kai katsin ya dab da gindi, kai dab da gindi, yayi niyya ko bai niyya ba? Bai niyya ba. Tilan ne in za ka yi abu sai ka yi niyya, in dai har za ka yi shi to ka yi niyyarsa. Don haka sanin za ka yi abu shine niyya. Don bai yiwu a yi wani aiki babu niyya. An gane? Wali haza qala ba'd ibadatu ko wali haza qala ba'd ahli ilmi ibadatu ahli al-ghaflati adatu wa adatu ahli niyyati ibadatu. Kun ga dama na sha gaya mana wannan, yau gashi alhamdulillah mun ci karo da shi. Kun ga wannan bambancin ɗalibin ilimi kenan da wanda yake zama da ka. Duk abin da ibadar wanda yake gafalalle bai san me yake ba, ma'ana wanda ba ɗalibin ilimi ba, sai ta koma al'ada. Ibada yi gashi, amma Allah bai karɓa ba, al'ada ce. Al'adar kuma mai ilimi wanda ya san me yake wayayye sai ta zama ibada. Ibadatu ahli ghafali adatu misalu man yaqumu wa tawadda'u wa yusalli wa yazhabu ala al'ada. Wannan kawai shi tashi yake ya haka iga ana yin alwala a tashi ayi sallah, kawai shi al'adarsa kenan.
Kaga kawai ko kaga wani ibada ce ta ahlul gaflati. Wa adat ahli yaqazati ibadatu, misalu man ya'kulu imtisalan li amrillahi, mai ci dan tabbatar da bin umarnin Allah, yuridu ibqa nafsihi, yana so ya rayu, wa yuridu takaffufu an nas, ina so ya kame daga mutane, bari tashi ne abinci ya ci, fa yakunu zalika ibada. Wa rajulun akar, wani mutum ne daban, labisa thawban jadida, ya sa tufafi sabo kau, yuridu an ya tarafa bi siyabi, yana nufi dagawa cikin mutane, fito a ce ya sha wanki. Fa hadha la yujar, ba za a bashi lada ba. Wa akaru labisa thawban jadidan yuridu an ya'rifa an-nasu qadar ni'matillahi alaihi wa annahu ganiyun, amma ɗayan ya sa tufafi ya fito yana nufin mutane su san ni'imar da Allah ya masa, su san cewa shi Allah ya wadata shi, alhamdulillah Allah ya hore masa. Fa haza yujar, sai a bashi lada. Kuma mutane su ce ya sha wanki, sannan ina da lada a gurin Allah. Wancan mutane su ce ya sha wanki kuma ya tashi a banza. Wa rajulun akhar labisa yawmal juma'a ahsana siyabi li annahu yawm jum'atin hadha adatun, domin wani ranar juma'a ya sa tufafi mai kyau, ai al'adar juma'a ne a sa tufafi mai kyau. Wasani na biyu kuma ya sa tufa labisa ahsana siyabi ta asan li nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma na biyu sai ya ce bari in sa tufafi na mai kyau saboda koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana sa har ware tufafi ne na ranar juma'a. Fa hadhi ibada. Wancan tun da ya mai da sa kyakkyawan tufa juma'a ne ka'idar, shi kenan sai ya tashi a banza ba shi da lada. Wannan kuma saboda koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ne niyyarsa sai a ba shi lada. To haka komai komai a rayuwa, ko kasuwanci ko aiki, duk wanda yake gani yake da kyakkyawan niyya, shi wannan kawai don neman abinci, shi ko ne ina yi zai kare mutuncinsa. Allah ne ya ce a tashi a nemi halal, sai kaga Allah ya bashi lada, kuma Allah ya bashi abin da ya kaddar zai bashi. Wancan kuma ina ta nema, shi ma Allah zai bashi abin da Allah ya kaddara masa, amma bashi da lada kuma a gurin Allah. Wannan shine, saboda haka wannan yake nuna cewa lallai komai ina buƙatar mutum ya san cewar abun nan in dai Allah ya yarda da shi to ya sa masa kyakkyawan niyya, ko kwanciya bacci ne, ko kwanciya bacci ne, ko menene, sai kaga ka bambanta da wanda yake ba shi da fahimta ko kuma ba shi da ɗalibta ta ilimi a gurin Allah subhanahu wataala. Kuma irin waɗannan ladaddaki ba a raina su, baka san girman su a gurin Allah ba, baka san kallon da Allah zai baka kai kyakkyawan niyya ba, baka ladan da baka tsammani. Sai ka ga wani lokaci wata sallar ma saboda wani abu da ya shigo mata sai ka ga ƙarshen ta bai kai ladan wani abu ba, wannan abun da kake rainawa. Ba a raina abun da yake a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu dace. Nan za mu tsaya. Abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wataala a ya fi mana, wanda ya zama mun daidai Allah subhanahu wataala ka karɓa mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. To ala mala Abdullahi an kai shi asibiti. Muna ƙara masa addu'a Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya. Allah ya sa kafara ce Allah subhanahu wataala ya
Fi sabilillah.
Allah ya yi masa.
Fi sabilillah.
Ga ta malam, asibitin hanyar wani?
Eh.
Fi sabilillah.